إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da dugaduganmu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, ka tabbatar da rayuwarmu kan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu, Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka sa mu tashi kiyama Ahlus sunnati wal jama'a. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka tare da huskoki masu albarka. Muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya gwamasa muna karya da gaskiya albashin mu rasa wanda za mu kama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata rana manzon Allah ya yi sallah, da ya gama sallah salatul khusuf, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya gama wannan sallan sai ya mike ya ce masahabbai, uritu nar fara'aitu akthar ahliha an-nisa. Manzo Allah ce uritu nar, an nuna min wutan jahannama, ai bi ma'ana ra'yal ayn. Manzo Allah ce na ga wutan jahannama. Manzo Allah yayi sallah ne cikin ruku'u, yayi ruku'u mai sawo. Cikin wannan ruku'un nan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa wutan jahannama. Kai bayan Allah, wannan riwayan ma gabanin haka sanda manzo Allah ya ce uritul janna, na ga gidan aljanna, an buɗe min gidan aljanna, na ganta gani sosai. Fara'aitu unquda, manzo Allah ya ce na ga wato wani kayan ci cikin gidan aljanna, na ga inabi ko a'a ko na ga ire-iren su a kwadu. Sai manzo Allah ce da na kama na zo da shi duniya, da kun kama ci kenan har ranar tashi alkiyama. Da manzo Allah ya gama wannan sai ya ce uritun nar, an kuma nuna min wutan jahannama. Fara'aitu akthara ahliha an-nisa, she na ga mata na da yawa cikin wutan jahannama, mata mutanen Allah. Manzo Allah ya ce da na yi haka na ga mata, na yi haka na ga mata, na yi haka na ga mata. Da manzo Allah yayi maganan, akwai ta bauya Allah mace ce, sai hankalinta ya tashi, tace ya Rasulullah, ayakfurna billah? Manzo Allah, kafirci ne? Domin mafi yawa tashin alkiyama In kaga mutum cikin wutan jahannama, mafi yawa wallahi kafirci ya kai shi wannan bigiran. Allah ya kiyaye mu da kafirci. Butulci ya kai shi wannan bigiran. Sai wanga bauyan Allah ta ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ayakfurna billah, kafircewa Allah ne, butulci ne, butulci ne ga Allah, suna butulcewa wa Allah ne? Sai manzo Allah ce, la, wanga ba irin kafircin su Qaruna da Hamana ba ne. Ai dama akwai kafircin Hamana, akwai irin na su Abu Lahabi, wanda in mutum ya shiga wutan jahannama bai fita sam. Sai manzo Allah ce wanga ba irin wannan kafircin ba ne. Sai ta ce, ya Rasulullah, ko kuma kamar tana tambaya ne, ya kai ma'aikin Allah, wani irin kafirci ne? Sai manzo Allah ce, yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan, yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Suna butulce ma kyautayin aure, suna butulce ma zaman aure, abin da ya kai su wutan jahannama kenan. Manzo Allah ya ce, law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, da za ka yi lokaci mai tsawo kana kyautata ma mace, ka bata ta sa, ka bata ta ci, ka sa mata, ka rufa mata asiri, ka bata yau, ka bata gobe, ai shekara 10 kana bata, ai shekara 20 kana bata, sai rana ɗaya ƙwaya ɗaya kawai sai ta zo nema baka bata ba, sai ta ce maka, ma ra'aitu minka khairan qat. In ta zo wanda ka saba bata, ran da baka bata ba, ran da baka bata ba, in ta ce mijina ina neman abu kaza, sai ka ce amarya yau ba kuɗi, abin da na saba bakin nan yau babu. Sai ta ce maka kama dama kai na san ka baka taba min komi ba. Wanga uslubun ga shi ake ce ma butulci. A maka ni'ima baka gani ba, a maka abin da ya kamata ka gode, a maka abin da ya kamata ya sone maka ido, bai sone maka ido. Daga nan gaba ya Allah, cikin hadisi muke fahimtar cewa butulu, butulu mai saba na ni'ima wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fidda shi cikin kunci, ya sa shi cikin tsarari, wanda ajiya ya ku bayan Allah yana cikin damuwa, yana cikin talauci, yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, sai Ubangiji Allah ya sake maka yanayi. Abin da ya kamata kai shine gode ma Allah. Gode ma Allah ya ku bayan Allah. Butulci kufranun ni'am. Lokacin da zaka butulce ma ni'man Allah, musiba ke zuwa bayansa ya ku bayan Allah. Ya ku mutanen Niger, ya ku al'umman Niger, idan kun tuna ya ku bayan Allah, wani shekaru da ya wuce, waɗansu zamunna da suka wuce, kuna cikin kunci, kuna cikin damuwa, Allah ya jarabce ku da masu zuwari, da azzalimai, da masu handama. Aka wayi gari bayan Allah, zai ba ku mamaki fa, kuma magana da zai yi ku yafe mini. Wallahi da mu in mun ji Niger, muna ji ma kaman ko loma guda ba shi cikin ƙasar Niger. Domin in za yi misali da yunwa cikin Afirka, da Niger ake yi. In za yi misali da wahala cikin Afirka, da Niger ake yi. Kowa Niger kaza, Niger kaza, Niger kaza. Ga Malam Muhammad, ran da ni da shi muka fara zuwa ƙasar Niger, na shigo ƙasar Niger, a dama na kama na saba ji ana yawan bayani Niger yunwa, Niger kaza, Niger kaza. Da na zo Niger, sai na ce da Malam Muhammadu, Niger ke ga? Yace eh. Na ce kai, abin da ake gaya muna daban da abin da muka gani daban. A taƙaice ya kuma yi Allah, kuna cikin wani hali, kuna cikin wani yanayi, sai Ubangiji Allah ya musanya muku wannan yanayin. Allah ya kawo muku wasu mutanen kirki, Ubangiji Allah ya cire wasu mutane lokacin da baku zata ba, lokacin da baku yi tunani ba, ba shawaran ku ciki ba ya ku bayan Allah, Allah ya guzar da wayannan azzaliman, wanda mutum guda bayan Allah, arzikin mutum guda mutanen Nijar duka ba su da shi. Ubangiji Allah ya tafiyar da su, ya kawo muku wani al'amari mai girma, ya kawo muku wa'ansu mutane ire-iren su General Tchiani ko kuma shugaba Tchiani. Ubangiji Allah ya kawo shi, hankalinku na kwance da shi, shi ma hankalinsa na kwance da ku, yana son ku kuma kuna son shi. Bayan Allah, abin da ya ban mamaki da ƙasar Niger ne ya ku bayan Allah, wallahi za mu je wurin shekara 15 kenan, in ka ji ana kare-karen abu, petro a kara, siminti a kara, abinci a kara. Mu Ghana mun manta da a rage abu fa. Mu kasan Ghana mun manta da a rage abu, ba ragewa. Najeriya ba ragewa, amma za mu je kusan wata ɗaya kenan, labari ya kawo gare mu ya ku bayin Allah, Kasan Nijar an rage siminti, kasan Nijar an rage petrol, kasan Nijar an rage asibiti, rage-rage ake ta yi. Afirka ba rage-rage sai kasan Nijar kawai yanzu. Yanzu ka rage-rage ba yin rage, ba rage ko ine komi. Ghana ba ragewa fa, Ghana ba ragewa, karawa ake yi. Najeriya ba ragewa, karawa ake yi. In ka je ka sai man fetur, shi hankalinka ya tashi. In ka je asibiti, shi hankalinka ya tashi. In ka je ka sai siminti, yanzu haka ina baku labari, kasar Ghana siminti ba sadan wasa ake da shi ba. Najeriya na tsada, kasar Niger yana da tsada, Cote d'Ivoire yana da tsada, amma Niger ana ragewa. Najeriya yana da tsada, Ghana yana da tsada, kasashen da suke makwabtaka da ku duka yana da tsada, amma ku kasan Niger ana nan ana ta rage muku, ana nan ana ta rage muku. Bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, wanga babban ni'ima ne, wanga babban rufa asiri ne. Inda democracy ake shi hankalinku ya tashi, sai yau Allah ya kawo ga mutane. To a takaice karatun da nake son yi da ku shine, wanga babban ni'ima ne, ka ku zama butulaye, ka ku zama butulaye, ku zama masu dogon kwadai. Ku bar abin da Ubangiji Allah ya kawo muku wanga al'amarin ga da kun gode, ku yi mamakin abin da zai biyo baya. In ji Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad ya ce, alaikum bi mulazamati shukrun ni'am. Ya ce faqallat, ya ce wallahi ku lazimci shukrun ni'am, ku ta gode ma Allah. In Allah ya maka ka gode, Allah na gode maka, Ubangiji Allah abin da ka muna ga mun gode. Ya ce wallahi ni Fudail ibn Iyad na lura na gane yana da wahala ƙwarai, yana da wahala ƙwarai ni'man da Allah ya taba maka, in ni'man ya wuce, in ni'man ya guje, wallahi ba za ka kare samu ba kuma. Shi yasa bayan Allah, kun ga wanga jagororin da Allah ya baku, in kun gode, kuka sallama al'amari, kuka ba Allah, kuka koma zuwa ga Allah, kuka gode ma Allah subhanahu wataala, kuka dage kan biyayyan Allah, kuka dage kan biyayyan sunna, sannan kuka ringa godiya, kuna cewa ya Allah muna roƙonka, ga jagororin mu Allah ka ba su lafiya, ya Allah ka ɗaukaka mana su, ya Allah ka iya musu. Duba kun ga wanga jagororin ga ba su su muku komi gaba ɗaya, ba su su muku komi gaba ɗaya. Kan ku nemi gaggawa bayan Allah, kan ku nemi sauri. Kaɗan da ya zo ga da suka samu jagoranci, sun rage muku man fetur yanzu ko suka rage muku siminti yanzu ko, to wallahi in kuka gode ma Allah, abin da zai zo gaba ya ba ku mamaki. Amma in kuka zama butulaye, kuna son sauri, gobe gobe no ba muna kaza ba, jibi no ba muna kaza ba, ka hau Facebook kana babatu, ka je kan WhatsApp kana babatu, ka je kan TV kana babatu. Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya muna,
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
In Allah na son ya maka ni'ima, in Allah na son ya baka abu, yana baka kankani ne, yana talfa maka kaɗan ne. Da ya talfa maka kaɗan, in kai godiya ka nuna abin ya burge ka, she kai mamakin Allah subhanahu wataala. In Allah ya maka wani abu kadan, ka gode ma Allah, ka nuna ma Allah ba kowa she shi, wallahi she kai mamakin Allah. Bari ga muku wani bayan Allah. Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman, Nabiyullahi Sulaiman, wata ranan za shi yaki. To mutum ne, maluma na ba mu labari suka ce yana da wahala ƙwarai a yi zamani Annabi Sulaiman bai je yaki ba. Mai yawan zuwa yaki ne shi, ka biye shi kafirai. In ya samu labarin ga wani kafiri, ko ya samu labarin ga wani mushriki, to Annabi Sulaiman ya aika maka wasika, ka dawo rakiyan kafirci, ka dawo rakiyan shirka. In ka kiyaye biyo ka. Shi yasa shi yana bin duniya ne, yana bin duniya, yana bi gari gari, yana fama ya ga kowa yayi ma Allah sujada shi kade. Shi aka wayi gari wata rana aka kawo mai dawakai, saboda yawan zuwa wurin yakinsa yana neman dawakai da rakumma, yana neman abin hawa mai kyau sosai. Shi aka kawo masa dawakai malam, ga sunan suna saye, ga sunan lafiyayyu.
Annabi Sulaiman abin ya burge shi sosai, ya tabi yana kallo ɗaya bayan ɗaya, yana kallon rakuman ɗaya bayan ɗaya, yana kallon dawakan ɗaya bayan ɗaya, yana cikin kallo abin ya burge shi, ya burge shi, ya burge shi, har sallar la'asar ya wuce shi. Eh, sallar la'asar. Ya duba dokin ga, ya duba wanga doki, ya duba wanga doki, ya ciru ya je gaba, ya duba wanga doki, ya ciru ya je gaba. Shikenan shi sallah ya wuce shi. Zai duba sallah ya wuce shi. Yace a'a, al'amarin duniya, in shagala da al'amarin duniya har sallah ta wuce. Abdullahi ibn Abbas na bawo labari ya ce wannan dawakan nan duka Annabi Sulaiman ya baraka soke dukkan su baki ɗaya. Lafiya? Yace na soke dukkan su baki ɗaya in nuna ma Allah subhanahu wataala banda shi ba kowa. Da Annabi Sulaiman ya wanga al'amari, ai dama Allah ya bashi wannan al'amarin. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya hore masa wannan al'amarin, amma ya soke wannan abin don Ubangiji Allah ya gane kamar shi Annabi Sulaiman in dai al'amarin Allah ne, to in dai al'amarin Allah ne kan na duniya, to ya zabi Allah. Da Annabi Sulaiman ya nuna ma Allah kamar lalle abin da Allah ke masa ya cika masa ido, daga nan shi Ubangiji Allah ya ce ma Annabi Sulaiman, tunda na maka wanga ka nuna ba kowa sheni, to wasakhar wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Sai Allah ya ce to Annabi Sulaiman, ina son ka gane yanzu ma ba dawakai zan baka ba, na hore iska na baka, duk inda zaka duniya na baka. Kaga jiya da dawakai ne, yau Allah ya hore iska ya bashi. Zai ba ku mamaki, Annabi Sulaiman wannan iskan da Allah ya bashi nan, ai ana iya ayi kujeru ɗaya ɗaya 600,000. Ban sai na kuke farin shi cikin wato Faransanci ba. 600,000 kujeru ake yi, 600,000 irin wanga 600,000 nan, 600,000, 600,000 za a yi kujerun nan. Bayan an yi su, a shirya wani katako, a shirya kujerun, shi Annabi Suleiman ya zauna, sa'an nan wayan da ke bayansa kuma sojoji su zauna, mutane daidai dubu mene, 600,000 suna zaune. She ya kirawo iska, she iska to ta shiga cikin wannan katakon, she ce mai iska ta she ta tashi shi. 600,000, 600,000. Yau na muku bayani ga ba plane da ke ɗaukan mutane 600,000 akwai shi. Amma aka Annabi Suleiman zai tashi da wannan iskan nan yayi sama, ya ce za mu Falastin a taka a te, ya ce za mu kasan Sham a wuce, ya ce za mu kaza, haka yake ta yawo cikin duniya. Annabi Suleiman, abin da ya bar Ubangiji Allah ya ɗaukaka Annabi Suleiman, abin da ya bar ni'ima Annabi Suleiman ya ta karuwa, ya ta karuwa, shine godiyan da yayi ma Allah, she Allah ya cire shi cikin hali ya kai shi cikin hali. Yasa ya ku mutane Niger, nasiha na kadan zuwa gare ku shine abin da Allah ya muku kadan ga, in kun gode ma Allah ku yi mamakin Allah. In kun gode ma Allah ku yi mamakin Allah. Wani ya tambaye ni ya ya kamata a gode ma Allah, shine bayan Allah na farko, in ji Ahmad bin Hanbal ya ce wallahi in dai ina da addu'a guda wanda na san wannan addu'an nan in na yi Allah zai karɓi wannan addu'an nan, bai ma kowa she jagora zai ma wannan addu'a. Shi yasa abin da nake so da ku shine, da ni da ku duka baki dai, domin abin da yayi Niger shi yayi kasan Ghana daga Najeriya gaba ɗaya. In mun sujada, shi wanga jagoran ga General President Tiani ga, kowa ya ta addu'a ce ya Allah ka ɗaukaka shi, ya Allah ka bashi lafiya, ya Allah subhanahu wataala ka kare shi. Wayanda za su zo su dagula muku ga lissafi, ku yi addu'a Allah ya hutar da su cikin gidajensu. In kuna addu'a kuna nuna cewa abin da Allah ya baku ya so ne muku ido, sai Allah ya fito muku ta inda ku zata ba. Yi musu addu'a, da in kuna mai addu'a yana nuna cewa kama abin da Allah ya muku nan ya so ne muku ido. To wallahi kun ga wanga yanayin da muke cikin ga, an wayi gari in dai ba ku butulce ba, an wayi gari she ƙasashen Afirka baki ɗaya kowa na son ya zama kasan Niger. Domin da na lura ba wanda ya kai ku faɗin kasa, kuna da faɗin kasa sosai. Da za mu je Arlit na yi mamakin Allah, tun da nake cikin rayuwa na ban taba ganin faɗin kasa kamar wannan al'amarin ba. Kana kallo iya ganin ka ne, iya ganin ka ya kai bawa Allah, haka kake kallo. Aka ce malam kaga nan ga akwai zinariya, nan ga akwai uranium, nan ga akwai kaza, ga arziki, amma ba titi, titi sosai babu shi. Kuma aka gaya muna ba inda za a je a kawo zinariya fa, abin da ke da ban mamaki da dan Afirka, inda za a je a kawo zinariya titin bai da kyau. Shan na tambaya cikin mota nace me yasa zinariya na nan ga kuma babu titi? Suka ce malam, An ba da kuɗin titin ga so uku. So uku. An bayan na farko aka ci, aka bayan na biyu aka ci, aka bayan na uku aka ci. A'a, wani irin azzalimai kenan. Titi ba kudinka ba, an baka ne ka yi kaci. Kuma gashi nan an ce uranium na wurin nan, zinariya na wurin, ya zama abin da ya zama. Titin na wurin na in motanka ya bata, ta wallahi shaidai kula auzai. Shi yasa bayan Allah, ku roki Ubangiji Allah, ku ta addu'a, ku ta gaya ma Allah, ya Allah, kadan da ka ba mu ga ya so ne muna ido. Qaliluka la yuqalu lahu qalilu. Kadanka ya Allah ba kadan ba ne. Wallahi she kasan Niger ya zama abin kwaikwayo. Kasan Niger ya zama darasi ga mutanen duniya baki ɗaya. Shekaran jiya bayan Allah, Rwanda, Rwanda da kuke ganin ga, shekaran jiya Rwanda fa, wa ma Rwanda minkum bi ba'id. Rwanda haka ake ta zudda jini, ana ta rigima, ana ta kashe juna. She suka zo suka ce ya isa, suka kori turawan, turawan suka tafi, suka hada kansu bayan Allah, suka ɗauko soja suka sa, domin shi dan farin fulla dan cin kuɗi ne. Aka kawo soja aka sa gaba, ya kama gari malam, ya gyara nan, ya gyara nan, ya gyara nan. Yanzu ban sani ba, in ban da South Africa ba kasan da ya kai Rwanda cikin Africa baki ɗaya. Kuma soja ne shugaban ƙasar. Shi yasa tunda Allah ya ba ku soja, ku yi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ku yi addu'a Ubangiji Allah ya kiyaye shi da azzalimai. Ku yi addu'a Allah ya kiyaye shi da miyagun mutane. Ku yi addu'a Ubangiji Allah ya hada shi da mutanen kirki. Ya so kasan Niger, Ubangiji Allah ya kai ta inda ba ta yi tunanin za ta kai ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk ni'imomin da kuka ga Ubangiji Allah ya ba manzon Allah, yawan godiya ne. Akwai ranan da Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya kai ma'aikin Allah, ya kai ba annabin Allah, ina son mai da maka zinariya gaba ɗaya, duk inda ka kama ka ci. Yace a'a, ba haka nake so. Yace ya la ya Rab, ya ce ya Allah, kaka bar maka ya zama min zinariya, bari in koshi yau, gobe in ji yunwa, in koshi gata, citta in ji yunwa, saboda in ta yawan gode maka ya kai Allah subhanahu wataala. Domin shi godiya yana kara mutum ni'ima ne. In ka gode ma Allah sai kara maka. La in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. In ka gode sai kara maka, in ka butulce wutan jahannama shine makomanka. Shi yasa ya ku mutanen Niger, nasihan da muke yi shine ku ringa gode ma Allah. Ku gode ma Allah da halin da kuke cikin ga. Kar ku yarda wani ya zo ya rudar da ku. Ba lokacin yawan magana ba ne, ba lokacin surutayya ba ne. Duba Najeriya, an yi jagorori da suka wuce. Yanzu da mutanen Najeriya na neman su dawo, sun tafi, ba su dawowa. Kasan Ghana an yi jagorori da suka wuce. An yi wani shugaba ana kiransa JJ Rawlings. Yanzu haka mutanen Ghana da yawa na neman JJ Rawlings ya komo. Lafiya, lokacin da ni'imomi kenan, duniya ya kwanta, ana na ana jin daɗi, zagi ake ta yi, ana ta butulci. Sai Allah ya tafiyar da su, ya kawo mana wanda muke so. To gashi nan ga wanda muke so gaban mu. Dama an ce masoyinka makashinka. Shi yasa ya ku bayin Allah, wanga shugaba da ya zo, abin da ya kamata ne ku ringa masa addu'a, kuna mai addu'a, kuna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare shi da mataimakan baki ɗaya. Abin da ya bani sha'awa ne, yau da za mu yi sallar Juma'a, yau da za mu yi sallar Juma'a, manya-manyan ministoci da manya-manyan sojoji, mu da su ke zaune fa, mun billo wanga bigiran ga, ga soja ga malam, ga soja ga malam, ga soja ga malam. Jagoran kasa ga shi zaune kan tabarma. Wallahi da 'yan siyasa ne za su zo sallan Juma'a, da democracy ne, shugaban democracy ne zo sallan Juma'a, kaga titi ga duka an tare. Bayan an tare titin nan, a kawo manya-manyan sojoji suna nisa, a kawo polisai suna nan, a kawo immigration suna nan, a tattare, sannan a tare ko ina, sojoji kuma na kallon ku. Civilian kenan irinka, irinka, civilian irinka. To amma ga sojojin, jagorancin kasan na hannunsu, ya zo ya zauna kan tabarma, ku da shi kuna sallah. Minister of abin nan, na minister of sports yana zaune ga shi nan, ga wanga general kaza, wannan general kaza, wannan general kaza. Aka yi sallah cikin aminci da kwanciyar hankali, kuna rungumar su, suna rungumar ku, kuna gaishe su, suna ba kowa tsakanin ku da su.
To wallahi in ba ku gode ma Allah ba, shi ya zama wani abu daban. Yasa wanga sayuwa da muka yi ba mun siya ne mu yi dogon wa'azi ba. Mun siya ne mu tunasar da ku ni'iman da Allah subhanahu wataala ya muku. In kun gode ma Allah subhanahu wataala zai kara muku wangan ni'ima, amma butulci zai zama wani abu daban. Da ikon Allah inda kuke gashe kun wuce wurin. Shi yasa ya Allah ina roƙonka ka ɗaukaka ƙasar Niger. Ubangiji Allah ka zaunar da su lafiya. Ubangiji Allah ka kare gaba da bayansu. Ya Allah kai ne Allah jagoran wanga kasa wanda ake ce masa General Tchiani kenan ko inda ba ina kuskure ba. To ya Allah ka bashi lafiya, ya Allah ka kare shi, ya Allah subhanahu wataala ka buɗe masa kofofin alkhairi ya kawo maka ƙasar Niger. Ubangiji Allah ka zaunar da ita lafiya, Ubangiji Allah ka kare gaba da bayanta, Allah ka kawo musu ni'ima, ka buɗe musu kofofin ni'ima ta inda ba su zata ba. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa.